Najeriya, inda wasu 'yan asalin ƙasar Najeriya suka ketaro suka shigo a yanan ƙasar Nijar, musamman a gunduma ta Madarunfa da kuma gunduma Gidan Rumji. Abin da ya sa abokan aikinmu na Wartan Maradi suka iso a Gidan Rumji domin gani da idanuwansu irin 'yan gudun hijirar da suka tsallako iyakar. Dangance da haka, gwamnan jihar Maradi Zakari Umaru ya kiri wani taron manema labarai. Ga ƙarin bayani daga abokan aikin namu.
Haka ne, amma abin tuni a nan kusan watanni guda 10 da garuruwan wa'annan na gundumar Madarunfa da na Gidan Rumji suka samu bakunci a asalin ƙasar Najeriya, musamman masu neman mafaka. Al'ummomin jihar Sokoto da na Zamfara. Makasudin haka, gudun ceton rai daga 'yan fashi da makami ko masu sata al'umma don yin garkuwa da su neman kuɗin wansa, ko kuma satar dabbobi, ƙona garuruwansu da sauransu. A cikin yankin Sokoto da na Zamfara da yake da iyaka da jihar Maradi, ganin al'ummar da suke a cikin wannan hali a cikin gundumomi na Madarunfa da na Gidan Rumji, da aka kiyasta yawan al'ummar sun halba ma 20,000 masu neman mafaka. Don ƙara tabbatar da halin da wa'annan al'ummomi suke ciki na 'yan gudun hijira, shugaban gundumar Gidan Rumji Malam Sale Jibo tare da rakiyar magajin garin ƙaramin barikin Tsibiri Malam Jahor Bagwari sun kai ziyarar gani da ido, inda daga nashi ɓangare shugaban gundumar Gidan Rumjin ya kai gaisuwa ta musamman ta magabata a wajen wa'annan al'ummomi da suke a cikin wannan hali, tare da kira ga al'ummar da suke tare da su da su yi ƙoƙari su karɓe su hannu biyu kuma su kawo musu gudunmuwa, ganin 'yan uwanmu ne, Nijar da Najeriya duka ɗaya ne. Daga nashi ɓangare shi ma shugaban ƙaramar barikin ta tsibirin Gobir Malam Jahor Gwagwari ya toho albarkacin bakin shi dangance da wannan ziyara.
Wannan abu ba jima yana wakana a Najeriya dangance da abubuwan da aka sani na ta'addanci da na sace-sacen bisashe da kaddara jama'a. To abin ya kai dai ya yi kamari ya koma abu na ceton rayuwa.